Rundunar sojin sama ta Najeriya ta karyata wani rahoto da wasu kafafen yaɗa labarai suka watsa, inda suka danganta ta da alhakin fashewar wata wuta a rijiyar man fetur ta NNPC da ke cikin yankin Buguma a ƙaramar hukumar Asari Turu a jihar Rivers. Da yake mayar da martani kan wannan rahoto, daraktan hulɗar jama'a na rundunar sojin saman Najeriya, Air Vice Marshal Olusola Akinboyewa, ya bayyana cewa wannan zargi ba shi da tushe bare makama, babu kuma wata hujja da ke tabbatar da faruwar lamarin. Air Vice Marshal Akinboyewa ya ce saɓanin ikirarin da mai magana da yawun al'ummar Buguma ya yi, inda ya zargin cewa wutar na iya faruwa sakamakon kayan aikin mai da kuma ayyukan fasakorin ɗanyen mai da ake yi a yankin. Ya bayyana cewa rijiyar man ta riga ta daɗe tana zubar da ɗanyen mai saboda tsawon lokacin da aka kwashe ana gudanar da haramtaccen ayyukan fasakwauri a yankin. Bidiyon da aka samu daga ayyukan baya-bayan nan dai sun tabbatar da cewa rijiyar man fetur ɗin tana zubar da mai wanda ya taru tare da sinadarai masu saurin kamawa da wuta a wurin. Ya ƙara da cewa na'urar ɗaukar hoto da jami'an suka yi amfani da ita tana tabbatar da gaskiya da kuma sahihancin dukkanin ayyukan da rundunar ke gudanarwa, wanda hakan ya kawar da duk wani zato na harbin fararen hula da lalata kadarorin gwamnati ba bisa ka'ida ba. Air Vice Marshal Akinboyewa ya yi kira ga kafafen yaɗa labarai da su dinga gudanar da cikakken bincike kan gaskiyar bayanai kafin wallafa rahoto, maimakon dogara da zato ko kuma zargi. Ya kuma tabbatar da jama'a cewa rundunar sojin saman ta Najeriya za ta ci gaba da aiki tuƙuru wajen kare muhimman kadarorin ƙasa da yaƙi da fasakorin ɗanyen mai, tare da kiyaye mafi kyawun ƙa'idojin aiki da girmama rayukan jama'a. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.